Ta faɗi gaskiya, amma cewa wai duk aka nuna ma namiji so na gaskiya sai ya ba mace wuta, ƙarya kike mana.
Kuskure na biyu da kika yi, Samira, shine da kika bari ya gane kina masa mugun so. Su kuma maza da kike gani, babban ƙuntatawa da za su yi wa mata shine su gane suna son su. Shi fa namiji da zarar ya gane kina masa mahaukacin so, sai ya baki wuta, barantana shi da baya son ki. Amma kika nace, kika nuna masa ke za ki iya rasa ranki saboda shi. Saboda soyayyarsa kika watsar da faɗin Allah da manzansa, sannan kuma kika ƙi ki ɗauki ƙaddara. Sannan bayan haka kika ɗauki baƙin hali da baƙin rai kika sa wa kanki, Samira. Sannan kika ɗauki tsanar Hairana kika ɗora wa kanki, wanda ita ya kamata ta yi miki wannan, domin ke kike son abin da take so. In fact, tare kika gansu, Samira, amma saboda wani banzan mafarki da kike yi wanda ba gaskiya ba ne, kika ɗauki tsana kika ɗora mata. Mafarkin annabawa ne kawai gaskiya, Samira. Kin sani, amma kika ɗauki son zuciya kika ɗora wa kanki. Bayan kin samu nasarar shigowa gidan nan, kamata ya ki kwantar da hankalinki, Samira, ki musu biyayya. Wataƙila hakan ya sa ya so ki, amma haka kika rufe idonki kika kunce rashin mutunci.